Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da warhaka. A da Allah ina son in nemi wata alfarma ne? A ƙasan wannan bidiyon akwai wani link da na saka na wata wadda ta buɗe, ko in ce wani, ban dai san kowaye ba, sun buɗe TikTok da sunan Abokiyar Hira, kuma suna ɗaukan content ɗina suna kaiwa can suna saka ba tare da ma na sani ba. To don Allah abin da nake so a min shine ina so a yi ta reporting ɗin shafin har sai TikTok sun rufe shi. Don Allah a min wannan alfarma, a duba ƙasan wannan bidiyon akwai link ɗin. Idan an shiga sai a yi reporting ɗin wannan shafin na TikTok. Za ku ga an sa Abokiyar Hira, ba na ba ne, ba kuma ni ce na buɗe shi ba, kuma yadda ake ɗiban labarai na ana kaiwa can, gaskiya abin cutarwa ne a gare ni, saboda kamar ana ƙoƙarin a kashe min tashata ta YouTube ne. Shi yasa nake neman wannan alfarma. Na gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuskuren wasu, kashi na 6. Wani lokacin takan tuna masu iyaye a gida ma ba su tsawatar musu ba, ya suka ƙare, ina ga ita. Idan ta irin wannan tunanin, takan ji wani bigire na zuciyarta yana neman ƙunsa mata burbushin tsanar mahaifiyarta. Dan da bata batta a gidan mahaifinta ba, da bata yi rayuwa irin haka ba. Takan tambayi kanta, wai me yasa iyaye mata ke barin 'ya'yansu a gidajen mazajensu bayan rabuwar aure? Bayan ta taɓa ji wata rana a bakin masallaci, wani malami na faɗan musulunci ya ba su damar ɗaukar yaran na wani lokaci. Idan tana irin wannan tunanin, zuciyarta kan ƙuntata matuƙa da gaske. Ta ɗauki tsawon lokaci wajen tara kuɗin da suka samar mata da abin da zai ishe ta ɗinka kayan makaranta. A wannan gaɓar da kanta ta kai kanta makaranta. Bayan bincike, malaman makaranta suka nemi ganin mahaifinta. Sai dai kirikiri ya nuna shi ba shi da hannu kan kawo ta. Tausayi da duba yadda take kulafacin karatun ya sa malaman ɗaukar ta. Abinka da makarantar gwamnati aka ba ta littattafai kyauta da sauran kayan buƙatu. Sakamakon adalci irin na gwamnati mai ci a lokacin. Kasancewar ta yi girma sai aka saka ta a aji 4. Cikin ikon Allah ta dage da naci da bimbinin 'yan ajin masu ƙoƙari har ta soma fahimtar karatun yadda ya kamata. Sannan a hankali ta fara karatu cikin nasara. Hakan ya sa ta soma ja da baya da talla mama sumaye. Ba ta ɗauka sai ta dawo daga makarantar boko wacce ake taso su ƙarfe 12 na rana. Da zarar azahar ta yi kuma za ta dawo ko bata siyar ba ta ajiye ta tafi makarantar Malam Lamiru. Sauyin da aka samu game da tallan nata ya haifar mata da baƙin jini fiye da baya. Ba ta samun isasshen abinci sai ranar Juma'a. Shi ma saboda ana raba masa abinci ne a rana a makaranta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fita hayyacinta, ta kaɗe, ta koma kamar tsumagiya. A gidansu ba ta da wata sakewa cikin 'yan uwanta. Da ta zauna za su so tsangwamarta suna faɗin 'yar bokon ƙarshen zamani. Da gayya za a ɗauki littafanta a yaga ko a yi makamashin wuta da shi. Babu damar ta yi magana sai su yi mata taron dangi. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Haka za su tumurmushe ta su yi mata duka. Sai dai ta koma gefe ta raɓe tana ajiyar zuciya. Amma hakan baya hana ta idan ta samu faragar ganinsa a ɗaya bayan ɗaya, ta kama yaro ta yi masa duka. Kwance tashi a haka Maryam ta shiga ajin matakin ƙarshe a makarantar firamare, wato aji 6. A wannan lokaci ne ta soma fuskantar ƙalubalen rayuwa mataki na biyu. Kuɗin zana jarabawa da aka nemi su bayar shi ya soma dagula kwanyata. Domin kwata-kwata mama Sumaye ta daina ɗora mata talla. A cewa ta ba za ta tsaya tana jiran gawan shanu ba. Dan da garin Allah ya waye ta takura kanta da tunanin yadda za a yi ta samu mafita. Wannan yanayi ya sa ta kasancewa mashau-mashau. Dan safe har zuwa yammacin ranar da ta samu kwanyarta ta yanke mata tunanin da take ganin zai fushe ta. A daren ta kasa rantsawa saboda neman mafita. Washe gari da sassafe ta shirya, ta kuma durfafi cika muradinta. Sai dai tun kafin ta kai wajen da zuciyarta ta kai ta, kirjinta ke duka, yayin da gaban jikinta suka yi sanyi. Ba ta da wani kuzari ko kaɗan a tare da ita. A haka ta zauna a kan dakalin ƙofar gidan tun la'asar. Ta baza idanu tana hango ta ina madogara da take ganin za ta bulle mata za ta bullo. Tun da ya sha kwana gidan yana saba babbar rigarsa, gabanta ya yanke ya faɗi. A karo na farko ta samu kanta cikin shakka da kuma tsoron tunkararsa da buƙatarta. Duk da ba sabon abu ba ne sauke nauyin buƙatarta. Wani irin lugude ne ke wanzuwa a kowace gaba tata. Aro zuciya ta ta yafa, ta nufe shi, duk da buga da ƙirjinta yake. Bakinta na rawa ta tsaye a gabansa kamar itaciyar da aka dasa, kamar wadda aka yi wa umarni.
Sai ta ba gwiwoyinta umarnin ladabtuwa ta zube a gabansa, wanda sai a lokacin ya lura da ita. Ba, sannu da zuwa. Ƙuri ya mata da idanu kamar mai karanta wani abu a cikinsu. Maryama, lafiya kika wani tsare ni da idanu kamar an jijjiga bera a buta? Gabanta ya sake bugawa, ta sunkuye da kai ƙasa. Babanmu, cikon kuɗin zana jaraba aka ce mu kawo ₦300. Shine na. Take fuskarsa ta sauya kamar wanda aka yi wa aiken mutuwa. Idanuwansa suka kaɗa suka yi jazir kamar gauta. Na taɓa yi miki kama da mai ƙaunar karatun boko ko a wuta? Ba ma boko ba, kin taɓa ganin na sa ɗana a makaranta? Ko ni na saka ki a makaranta? Ƙyaƙƙyafta idanu ta so mai kamar wadda ta yi wa mai gari ƙarya. Kanta a ƙasa, zuciyarta na ƙara ƙuntata. Tana tuna wai yau ita ce take ladabi a mata abu. Kafin ta ɗago ya shuri takalmansa ya cikin gida. Tun daga bakin babbar zaure yake kwarara faɗan da ya jawo hankalin kowace mace ta fito. Mama Suma ya ɗaure da zani tana jan majina. Malam, lafiya kake ta kwakwazo kamar wanda aka kama? Kallon da ya wurga mata ya sa magana tata ta makale. Abokiyar zamanta ta leme baki tana faɗin, yo ke ma yaya banda abinki, ai sanin hali ya da Allah ku dakata min malamai. Wani shashanci ne na ji ya bullo a gidan nan. Wai ni Maryam za ta tara tana cewa in bata kuɗin zana jarabawa share fagen shiga babban makaranta ta 'yan mata. Yo ni na saka ta a makaranta? A su kwana Mama Suma ya ta saki shewa, ta yi tafi tana buga cinya, daga bisani ta rangada guda. Hakan ya daidai da shigowar Maryam, kuma bata fasa ba. A hayye nanaye, Allah nawa annabi na uwata, daɗi na da gobe saurin zuwa. Ai wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Kai sarki ubanka talaka, babu yadda ban yi da yarinyar nan ba ta dinga ɗaukar min talla, amma ƙema da gasta ƙeƙashe ido, ta ƙiya, saboda ta raina ni. Ko da yake ai raini gado aka yo, tun daga tushe ta samu. To uwar mutum ma dai haka ta ƙaraci mai ta gama, kuma ta bar mana gida. Maryam ta waro idanu da kwa da kwa a kanta. Ta soma ƙunƙuni tana cuno baki. Ganin mahaifinta na hararta yasa ta yi ƙasa da kanta tana share hawaye. Tunani take, wai ma wani ganganci ne yasa mahaifiyarta tafiya ta barta a cikin wannan ɗimbin jahilcin? Bayan da kunnenta ta ji ana faɗan mamanta ta yi makaranta. Wai ma me yasa ta auri mahaifinta ne, ta haife ta a wannan rayuwa? Karo na farko da ta soma tunani anya mahaifiyarta na ƙaunarta? Ita fa tashin birni ce, ta san garɗin ilimi fiye da yadda malamansu suke kwatanta musu. Tunaninta ya tsaya cak sakamakon hango Salmanu ɗan amaryar maƙotarsu da aka jefa cikin kwatar gidansu ya faɗa yana kuka. Zuciyarta ta bata da mahaifiyarta bata tafi ta bar shi ba da aka sake ta, da bai faɗa a kwataman nan ba. Tunaninta ya sake katsewa, jin mama na faɗin, yo malam, daina mata da jijiyar wuya. Ai karatun boko kun ba dole ba ne. Ga sa'anninta nan duk a ɗakunan aure har ma da zuri'a. Gara ta fitar da miji a mata aure mu ma mu huta, kada ta ja mana abin faɗa. Ras, gabanta ya faɗi, da ta tuna ita ba ma mai kula ta sai Sa'adu mai faskare. Wani almajiri da aka kawo almajiranci kusa da su. Ta haɗiye wani miyau muƙut, kamar zai yaga makoshinta, ta ɗago kai idanunta tab da hawaye. Mama, dan Allah korance ne ki bani, wallahi zan yi talla na tara miki kuɗinki. Ina son karatun nan sosai. Dan Allah baba kada kai min aure, wallahi ba na son aure yanzu. Na yi ƙanƙanta. La ilaha illallahu, ƙarshen zamani ya zo. Malam, ya kamar wannan tana furta wai ba ta son aure? Mama Suma ya ta faɗi tana tafa hannu da riƙe baki. Maryam ta saka kuka. Zuwa yanzu ji take kamar ta shaƙo ta ta kashe ta ta huta. Dan irin maganganun da take faɗa mata sun fi takobi kaifi wajen yanka burkan rayuwarta. Wata wawar mangara mahaifin nata ya kawo mata. Sai ta yi gefe, bisa tsautsayi zanin ta ya harɗe ta, ta tafi taga-taga sai ta kifa. Bakinta ya fashe. Haƙoranta suka karci ƙasa, ta ɗago bakinta haɗe da ƙasa da jini ba kyan gani. Nan da nan ƙannanta suka zagaye ta suna dariya suna tafa hannu. Kankace kwabo sun ƙara yawa. Da wannan damar mahaifinta ya fice a kan idanunta. Ta raka shi da kallon tsana da baƙin cikin mutum mafi zalunci da ƙuntata rayuwarta. Ta cikin dishi-dishin idanunta da hawa ya gama ɓatawa take ganin wulgawar rigarsa. Ta lamshe idanunta tana fatan mutuwa ta ɗauke ta ta huta. Wai a hakan ma ita ce mai sauƙi-sauƙi da baya duka. A baya ta fi kowa samun gata da kulawa a wurinsa. Sai dai laifin mahaifiyarta da ya shafe ta shi yasa take fuskantar waƙya. Ranar kwana tai tana kuka. Wani lokacin ta yi jim tana tunanin mafita. Wata zuciyar na faɗa mata ki je wajen mahaifiyarki. Wata kuma tana tuna mata wai ma ina mahaifiyarta ta take. A haka ta tsinkaye kiran Asalatu, ta miƙe da kyar, jikinta duk yayi tsami. Bakinta kuwa ya haye sintin da shi kamar zunguru. Da sassafe ta isa makaranta duk da kayanta ba wanki saboda babu kuɗin omo. Amma ta ji daɗi Tun da ƙarshen sati ne za a ba su wanki idan za a rufe makaranta. Haka ta kasance a cikin makarantar bata tsinci komai ba daga karatun da aka yi musu bayanin yadda za su gudanar da jarabawa. Lokaci zuwa lokaci takan share ƙwalla. Malamin lissafi da ya zama shine na ƙarshen shiga ya ankare da ita. Sai dai duk tambayar da ya mata ba amsa. Ƙarshe ma sai ce masa wai ta yi faɗuwa tai da ya tambayi dalilin kumburin bakinta. Babi na 7. A haka aka tashe su duk ta galabaita, ga yunwa ga ƙishirwa, amma duk da haka bata nufi gida ba, kai tsaye kasuwa ta nufa, ta soma baza idanu ko za ta hango Ado Bas. Matashin da ke kulafacin yana santa, amma kash, ta yi katari ya haɗa kayansa ya nufi Legas neman kuɗi. Gwiwa a sanye ta jiyo zuwa gida. Ana la'asar ta shirya za ta tafi Islamiyya duk da yunwa da ta haɗe hanjinta, amma ta daure ta ƙwanƙwali ruwa. Ranar kuwa babu wanda ya more ta a gidan, hatta da wanke-wanke cewa ta mai buƙata ya biya ta taimata. Da hanzari ta fice zuwa makaranta, sai dai ko rabin tafiya ba ta yi ba, ta sauya shawara ta sake nufa cikin kasuwa. Dan da ta doshi kasuwar ƙirjinta yake bugawa, ta rantsa idanunta tana jin wani abu na juyawa a cikin kanta. Kusa da Ladiyo ta zauna, do suka zuba mata idanu alamun wata sabon gani. Murya ƙasa-ƙasa ta furta, Ladiyo, ki taimaka ki fasa asusun ki dan Allah ki ara min kuɗi. Ina so in biya kuɗin jarabawa, wallahi zan baki. Kallon baki da hankali ta mata, daga bisani ta mele baki gefe guda. A radin Allah ba zan baki kuɗi na ba. Jikinta ya sanyi ganin an watso musu idanu. Kasancewa da ƙarfi Ladiyo ta yi magana. Ta ci gaba. Wato mu banzaye, kina ɗaga mana kai ke ga 'yar boko. In baki kuɗi na ki jarabawa, Allah ya sirri buƙui. Atika ta kwashe da dariya, ta muskuta tare da turo ɗaurin ta gaba wanda ake wa laƙabi da ture ka gatsiya. Ke Ladiyo, ya ce miki ana ɗaga 'yan boko murya? Yanzu a ɗaure ki. Baki ji ta ce in ta gama makarantar nan karatun da za ta yi gaba na kare haƙƙin mata ba ne a wajen maza? Ta ƙarasa da sigar shaƙiyanci. Ai kuwa duka wajen suka ɗauki shewa da tafi. Rakiya ta turo baki. Yo Allah na tuba, wanda bai wahalta ma uwa tai ba, ai ya wahalta ma wata ƙatuwa. Ina aibin talla 'yan uwa? Ta faɗi tana ware hannaye. Suka kuwa ɗauka, babu wallahi, mu ci mu sha mu yi yadda muke so a gidajenmu, ana nan nan da mu, ba kyara ba tsangwama. Sauke numfashi tai tana ƙarewa fuskokinsu kallo, gaba ɗaya ɗauki suke da hoda bajau, ga kantakilan jan baki duk rana ta melar da shi ya kwaranyo. Ta tuna huɗubar malaminsu kan yin kwalliya haka, sai ta ji ta fara raina su. Musamman da ya faɗa musu cewar ana yin cikin shege a talla, irin wanda aka yi walantu. Tsoro ya kama ta, do sai ta ji ta tsangwami kanta. Wai me ma ya kawo ta wajen mutanen da ba sa kimanta kalamansu? Ita shaida ce kan yadda suke watsa zance mara daɗi. Ta miƙe kan daga daganta duk da tana jin kamar ba za su iya ɗaukar ta ba. Ƙoƙarin janyo numfashi take zuwa huhunta, ƙila ta samu sa'ida. A haka take tafiya tana jan ƙafafu. Ba zan baki kuɗi na ba, amma zan raka ki wajen da zaki samu kuɗi fiye da buƙatarki. Kalaman Ladiyo suka ratso kunnuwanta. Da fara tsayawa tai tana haɗa su kalma bayan kalma, tana jin kamar almara. Zuwa can suka gama kamaluwa a cikin ƙwaƙwalwarta, suka daidaita da tunaninta. A su kwana ta furta, zan yi ko menene? Gaba ɗayansa suka saki murmushi bayan sun haɗa ido. Sai ta miƙa Atika kayanta. Ki ajiye min a wajenki, zan je da ita wajen samuwa. Ta yi jim kamar mai tunani. Sannan ta ce, a'a fa Ladiyo, kar ki ja mana asara a yi bawan baƙanan. Wannan 'yar boko aƙidar da kyar idan za ta ba da kai bori ya hau. Dalla can ki amsa, kuɗi fa take nema, za ta yi koma menene? Dam, gabanta ya faɗi. Ta tsira musu idanu kamar tana tunanin za ta iya hango abin da suke jayayya a kansa akan fuskokinsu. Amma hakan ya gagara. Bata ankare ba Ladiyo ta wulƙito ta kama hannunta suka soma tafiya. Ita dai binta kawai take tana jin wani abu na bin ƙirjinta, kuma bisa ga dukkan alamu abin baƙon abu ne a gare ta. A haka suka kama hanya suka wuce gidajen da ke kewaye da su ba tare da kowa ya tanka kowa ba har suka shiga gonaki. A nan ta jiyo tana dubanta. Za mu je, amma fa babu gardama. Bakinta na rawa ta furta, ina, ina, ina ne? Ke dai ba kuɗi kike so ba? Sai ta ɗaga mata kai kamar jinjirin jaki. To ki biyo ni. Binta kawai ta yi suka nausa. Gab da rafi ta ga sun ja tunga. Ƙofar gidan da ake faɗin na mai gari ne aka gina masa, saboda ɗansa da ke birni yana karatu ya dinga sauka idan ya zo hutu. Ta kalle ta da mamaki. Sai dai kafin ta yi magana aka buɗe ƙofar gidan. Ras, gaban ta yi wani mummunar faɗuwa. Ta ɗaga kai cikin matuƙar mamaki. Ba kowa ta gani ba face yaron mai gari Kallamu.
Ya fito yana taku kwas-kwas da shi. Ajiya zuciya ta sauke tana sata kallonsa. Zuciya ta taraya mata ai da mama ke faɗa ai mata aure, da wannan za ta aura, ai da ita ta ajiye karatun ma gaba ɗaya. Dan ta tabbatar zai kai ta birni wajen da ake karatu, ta yi karatu mai inganci ba irin wannan ba. Ta kuma tuno yadda 'yan matan garin ke zuzuta shi, sai ta raina kanta, don akwai waɗanda suka fita gata a cikinsu. Zungurarta da Ladiyo ta yasa ta sakin ajiyar zuciya. Ya aka yi Ladiyo mai kyau, sarauniyar 'yan matan lardinmu? Wani faratai da idanu, ta washe haƙwaranta da suka yi yalo, ta ce sabon kamu ne maka yau, kuɗi take buƙata, na ga ya kamata a matsayinka na mai taimakawa a kawo ta ka taimaka mata. Ya saki wata dariya yana faɗin Ladidi Ladiyo tamu. Ya miƙa mata kuɗi yana aje kallonsa a saitin Maryam. Ta ko'ina ta yi masa daidai da tsarinsa. Gani yake maya aka bai taɓa kula da ita ba. Kamar Ladiyo ta san me take tunani, ta furta ba ta talla, shi yasa baka santa ba. Ya jinjina kai yana jan gemunsa. Dafa kafaɗa ta ta furta to ki bi shi ciki. Zai baki aikin da zaki masa, amma babu gardama. Kai kawai ta ɗaga mata, domin ta kasa tantance abin da za ta yi da abin da ya kawo ta wajen. Gabaye, ta bi shi a baya kamar raƙuma da akala, har suka shiga gidan ya sa kayo ƙofar bai sa kuba ba. Ya wuce kai tsaye zauna akan kujerar da bata taɓa ganin irin ta ba, don ko ta ofishin headmaster su bata kai wannan ba. Zo ki zauna, ya sunanki? Sunana Maryam, ta faɗa a ɗarare. Maryam, nice name, ya furta da sautin da ya haifa mata da wata kasala. Ka bani aikin da zan maka, sauri nake. Aiki Maryam, ai ba mai wuya bane, amincewa ki kawai ake buƙata. Amma me zaki da kuɗin, kina ƙarama da ke? Ya furta yana ƙura mata idanu. Hakan na ƙara ƙawata masa mummunan manufarsa a kanta. Duk da talauci ya ɓoye nagartar da ke tare da ita, hakan bai hana mayan idanunsa ɗago nagartar halittunta ba. Jarabawa zan biya, babanmu ya ƙi ya biya min, kuma ina son na karatun sosai. Da mamaki yake dubanta. Duk matan da Ladiyo ke kawo masa cikin garin, babu wanda ya taɓa jin batun karatu ya ratsa a tsakaninsu da ita. Hasali ma tsinewa karatun suke, kamar yadda aka gina su akan tsanarsa. Duk da shi ɗin da aƙida yake yaƙar su, yana jan hankulansu zuwa gare shi. Sai dai wannan da alama ita ɗin ta daban ce, yana jin kuma hanya mafi sauƙi ya samu na samun kanta. Amma kuma karan farko a mummunar ɗabi'arsa, ya ji tausayi yana neman rinjayarsa. Wata zuciya ta kausashe shi da cewar kai Musa, ƙyale banza, yi amfani da damar ka kwashi rabanka kawai. Ya kamo hannunta, ta ja da baya a tsorace, tana da an ce za ta iya ɗaukan ciki idan namiji ya taɓa hannunta. Ka yi haƙuri, ni ba 'yar iska ba ce. Dariya ta ƙwace masa. Ya ce ni shi ne, kuma shi zan miki in baki kuɗi. Bakinta na rawa, ƙirjinta na buga, ta juya da sassarfa. Aiko ya kawo mata cafka ta goce. Suka kasa, ya yi nasarar danƙata. Kai wa girman Allah ka sake ni. Ban iya ba, ba kuma zan fara ba. Na haƙura da karatun har abada. Hawaye ya wanke fuskarta. Ya sa hannu ya lakaci hawayen yana murmushin mugunta. Ƙarya kike yi, sai na ɗana. Shammata satai ta gasa masa cizo a hannu. Aiko dole ya sake ta, ta kwasa da gudu, ta yasa a bai rufe ba. Gudu take kamar ranta zai fita. A haka ta shigo cikin gari. Sai lokacin ta saki ajiyar zuciya, fuskarta ta yi face-face da hawaye. Jikin bishiya ta raɓe tana share hawayen. Karo na barkatai tsanan mahaifinta ya ƙara tsamari a ranta. Dushi ya ja mata, amma kuma mamakin bakar halayyar yaron mai gari take, da suka mai da abin nuna a gari da sunan kwaikwayo a karatu. Jikinta ya ƙara sanyi, da ta tana su Ladiyo kenan duk 'yan iska ne, da sa'atika. Jiki a mace muris ta nufi hanyar gida. Dab da za ta kai gidan ne ta ga Malam Audu magini yana aikin ginin shi kaɗai. Take wani tunani ya ɗarsa a ranta. Ta nufe shi cike da ƙwarin gwiwa. Baba Audu, sannu da aiki. Ya jiyo duk ƙasa ta rufe masa goshi. Tausayi ya kama ta. Da shi wani mai gata ne, zuwa yanzu ya ci a ce ya huta da sana'ar gini. Yauwa Maryamu ‘yar boko, Allah ya cika miki burinki. Kalaman tsohon suna ƙara mata ƙaimi kan manufarta. Ta yi murmushin yaƙe. Bayan ya ja ta kamar yadda ya saba, ta muskuta tana ɗan ɗarɗar. Ta furta, baba, ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Zan yi aikin gini don Allah, ka taimaka mini in tara kuɗin jarabawa. Ƙwalla ta biyo idanun tashar. A ransa yana jin da yana da hali, da ya biya mata. Bayan ja in ja da suka yi, da ƙyar ya amince za ta yi na kwana 4 zai haɗa mata kuɗi. Kamar ta masa sujada, haka ta durƙusa masa tana godiya.
Ya share ƙwalla kawai yana tunanin rayuwar da za ta zo mata a gaba, yana fatan sauƙi ya zo mata. Da farin ciki ta isa gida tana ‘yan waƙe-waƙenta, ba wanda ta kalla duk tsokana da suke mata. Washe gari da sassafe ta nufi wajensa bayan da ta ci ɗumame. Da fara'a da komai ya tare ta bayan ya gama zolayarta. Ganin ta tattare zani za ta soma kwasar ƙasa ya sa ya dakatar da ita. Nan fa gardama ta sarki a tsakaninsu. Shi yana nuna mata ta bari zai biya mata kuɗin makarantar, ita kuma tana nuna masa tana son ta karatu ne da gumunta. Da kyar ya kora ta, ya ce ta je makaranta ta dawo. Haka ta tafi ba don taso ba. Ana tasowa kuwa ta yi wa wajen tsinke suka fara aiki. Yaran gidansu tuni suka yi wa wajen tsinke don gani da ido fiye da labarin da aka kai musu. Babu wanda ta kula a cikinsu. Cikin masu zuwa ganin ta kuwa har da Ladiyo. Ai kuwa ta harzuka iya wuya, ta saka idanunta kwalin Audu ta yi musu wankin babban bargo a wajen. Ta zage su tas tare da yi musu gorin zuwa wajen Kallama da suke. Ai kuwa wajen ya ɗauka da sowar yara, da kyar Baba Audu ya raba su ya kuma ja kunnenta, don ya ji duk magana da ta yi tsaf. Dugari manya sun san da abin da Kallamu yake, tsoron mahaifinsa ya sa suka sa idanu saboda yana son shi, don shi kaɗai ne ɗa magaji namiji da yake da shi. To ai dama na Allah baya ƙarewa, kuma Hausawa suka ce ba maraya sai rago. Shin burin Maryam na karatu zai cika? Ko ko wani ƙalubalen ne yake jiranta? Dan masu iya magana sun ce ƙaddara ta riga fata. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum